Zangon farko da haka za ka yi amfani. Mun samu shibir, mun samu zira, mun samu tsawon mutum. Dai tsawo ne wanda ya wuce mutum metir ko kuma kilomita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau na zo mana da ci gaban irin darussan da na fara ɗora mana cikin satin nan. Amma wannan karan zan yi mana shi a aikace kaɗan, kuma zan kasa shi zuwa kamar kashi huɗu. Saboda in na yi bayani kaza ake gane kaza, in babu a aikace zai zama ana ɗauka ne ana adanawa har sai ran da na zo na fara yi a aikace. To sai na ga yanzu bari in kawo mana a aikace. Yauwa, abin da kai kake da buƙata ka aji hankali, ka sa hankali. Darasi ne ko in ce darussa ne wanda suke suna da tsada sosai. Ba yaban kai ba, ba ko ina za ka samu irin wannan darasi ba tare da ƙeta ba, gaskiyar magana. Yanzu in za mu ɗauka a asali, abu na farko dai mun san gidaddaji na nari da hawa'i da ma'i da turabi, kusan kowane lokaci ana maimaita su. Zan fara ta kansu tunda bayanin da za mu yi yau akan yanda ake gane tsawo gaba sama, abu wanda ya irtifa'i, ya bar ƙasa ya yi sama sosai, adadin tsawon da ya yi. Sannan kuma da abin da yake ƙas, amma kuma wani irin yana da asali kamar bishiya ko mutum ko wani abin nan, abin da yana ƙas kuma tsawon shi gaba sama misali, da kuma faɗin abu, sawa'un a ƙasa ne ko kuma a wani guri kana so ka auna faɗin guri, da kuma tsayin abu gaba ƙasa cikin ƙasa. Wannan duka darussa ne wanda suna da alaƙa, ana buƙatar su lokacin da ake binciken wani ma'adanai da sauran abubuwa, suna da tasirin gaske. To kamar yadda aka sani, a nari dai, buyut na nari, mun ga nan gidaddaji na ramli daga 1 ne zuwa 4, 5, 6, 8, 13, 12, 13, 14, 15, 16. To kamar yadda muka sani, gidaddaji na nari mun sani gida ne na 1 da 5 da 9 da 13. Na hawa'i kuma mun sani gida ne na 2, 6, 10, 14. Ma'i 3, 7, 11, 15. Sannan turabi 4, 8, 12, 16. Wannan su ne gidaddaji na nari da hawa'i da ma'i da turabi. Amma a wani binciken in kana za ga abin yana ɗan sauyawa misali, amma wannan shine sanannen abu wanda kowa ya sani. Amma kamar in kana buƙatar hudda auqat na ashkal, lokutan kowane taurari da lokutan da misali dai a bayani na auqat, wataran shi ma na kawo mana shi. To nari da hawa'i da ma'i da turabi suna canjawa ana, amma kusan ka'idar da kowa ya sani, waɗannan su ne gidaddaji na nari da ma'i da hawa'i da turabi. Sannan aka duba misali, zan ɗan kawo mana misali a jumalce. A jumilla waɗannan duka ana ce musu gidan huɗu na farko duka ana ce musu nari, waɗannan huɗu duka ana ce musu hawa'i, na tsakiya duka mawa'il, wannan ana ce musu ma'i, wannan kuma ana ce musu zawa'idan, nan ana ce musu turabi. To hanyoyi ne daban-daban, amma a asali yanda zaka fahimta, waɗannan kawai 1 zuwa 13, 2 zuwa 14, 3 zuwa 15, 4 zuwa 16 su ne gidaddaji na turabi da ma'i da nari da hawa'i. To yanzu a wannan darasin zamu ɗauki, muna so mu fidda bayani na irtifa'i, abu wanda ya yi sama, irtifa'i gaba sama misali. Sannan kafin mu je ma darasin, in muka ɗauki buyut na hawa'i, na nari, suna nuna a fannin tsawo aikin da suke kai tsaye. Kafin a shiga dogon bincike, nari yana bayani akan tsawon yatsa, sannan wannan zai amfane ka sosai shi ma. Sannan hawa'i yana nuna ɗanin hannu ko kuma tsawon hannu in an buɗe shi haka. Sannan ma'i kuma yana nuna zira'i, daga zira'i dai daga makaryar hannu zuwa gaɓar da ake wanke ta farilla ta alwala. Sannan kuma buyut na turabi suna ba da labari akan ba kamar tsayin mutum ko kuma tsayin hannun mutum idan ya buɗe su kudu da arewa haka. To sai mu je mu ɗauki bayani akan, muna so mu fitar da bayani akan tsawo, irtifa'i gaba sama, ya za mu yi kenan? Wannan shine kamar practical ɗin yanda za mu yi a aikace. Shine kamar yadda na yi bayani, da nari za a yi amfani in ana son a auna uluwi sama, abu wanda ya yi sama sosai za a auna shi ne da nari. Za ka ɗauki mufradat na nari baki ɗaya, na nari na ramlin duka, ba na gidaddajin nari ba, nari nari, a'a, na ramlin duka za ka ɗauka. Misali za ka zo nan, nari bai buɗe ba, sai mu ɗauka ɗaya. Wannan duk min babin misali ne, ba cikakka ba ce. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Mun samu nari biyar, za ka iya ka samu sama da haka ko ƙasa da haka misali. Yanzu sai muka samu nari da ya buɗe a ramlin guda ɗigo 5 ya buɗe, saura duka ba su buɗe ba. Wanda ba su buɗe ba, ba za mu ɗauka su ba. Yanzu muka ɗauki ɗigo 5, abin da za ka yi, in biyar ne, in nawa ya rage maka, in nawa ka samu, yani za ka zo ka bige shi ne da adadin abin da gidan farko, abin da ya sauka a gidan farko, adadin shi kawai. Kuma akan ƙa'ida ta abadahu abadahu, nan ɗaya, nan biyu, nan huɗu, nan takwas, sai ka duba wanda ya buɗe. To kash nan duk da ba bugaggiya ba ce, zananniya ba ce, nan jama'a ne, sai ka samu jama'a a gidan farko. Kai kuma adadin nari da ka ɗauka guda biyar ne. To jama'a anasir ɗinta ko ɗaya bai buɗe ba. Kenan za ka yi amfani da biyar da ka samu kaɗai, saboda nan bai buɗe ba. Misali kamar nan ɗaya, biyu, huɗu. Misali in wannan ne ya zo maka gidan farko, kenan ɗigo 7, kai kuma biyar ka samu kamar yadda muka samu na farko. To sai ka ce biyar sau bakwai. In ka haɗe adadin biyar sau bakwai, sai ka cire sha biyu har abin da ya rage ya zo ƙasa da 12, sai ka tafi da su zuwa nan ka ga ina zai ƙare. To inda ya ƙare maka, wannan shine adadin wannan tauraron, abin da ya buɗe a tauraron nan shine adadin tsawon wannan abin da ka yi bincike a kai gaba sama. Kenan in kausaji ne, kaga kana da ɗaya a ba, kana da biyu ga takwas, kenan tsawo gaba sama 11. To tsawo 11 na mi? Na mutum ko kuma na ƙirgen ɗanin hannu ko kuma na ba faɗi, wanne ne a ciki? Sai mu ƙara duba, mu bincika, mu fidda amsa. Wanda shine in kana so ka hudda ainihin tsawon nan na menene, sai ka zo ka ɗauki kuma mufradat na ramli baki ɗaya lokacin da kake so ka tabbatar da wani irin nau'in tsawo ne, ma'ana irtifa'i, uluwi gaba sama. Sai ka ɗauka misali uku, biyar, shida, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara. Ka samu 29. Kuma za ka iya samun sama da haka kaɗan, za ka iya samun ƙasa da haka a abun da za su buɗe na mufradat na ramli baki ɗaya. Abin da ka samu duka sai ka yi lissafin su. Abin da za ka yi shi sai ka cire sha biyu bayan ka ɗauki mufradat na ramli baki ɗaya, sai ka cire 12, 12, 12, 12. Abin da ya ma saura sai ka bi da shi shi ma tun daga gidan farko, ka nasa, ka zuba, ka zuba, ka zuba, ka zuba. Misali mu ɗauka tara ya rage maka, sai ka faɗo a gidan nasara dakila. To ba za ka yi amfani da cewa ai nasara dakila turabi ce ba, ta zo gidan nari. A'a, bayanin a nan shine abin da ya rage maka in daga ɗaya ne zuwa abin da ya kai huɗu, daga ɗaya abin da ya kai huɗu, bayan ka tattara mufradat duka, ka cire sha biyu, to daga 12 abin da ya yi ƙasa zai rage aiko. To in daga ɗaya ne zuwa huɗu, to abin da yake baka labari shine ɗanin hannu, shibir, ɗanin hannu guda huɗu. In kuma abin da ya rage daga biyar ne abin da ya kai takwas, to tsayin hannu na zira'i, wannan zira'in hannu daga nan abin da ya kai nan, zira'i ne yake baka bayani. Sannan daga tara abin da ya kai 12, takwas, tara, tara, 11, 12, wannan huɗu na gaba, to shi kuma yana baka labarin adadin iya kama tsayin mutum ga baki ɗaya, iya tsayin mutum, wanda in ma abu ne wanda bai bar ƙasa ba, da haka za ka yi amfani. In ma abu ne wanda ya bar ƙasa, zangon farko da haka za ka yi amfani. Mun samu shibir, mun samu zira, mun samu tsawon mutum a wannan zango na farko kenan, yayin da muka haɗa mufradatu duka. To abin kuma in ya kai abin ga tsawon kilomita kaza, tsawon kaza, tsawon kaza, nan ko mun yi bayani a iya tsawon mutum kaɗai da kuma ɗanin hannu. Mu je bayani na gaba, wanda shine bayani na gaba a nan kuma dogon adadi ne bayan mun bar wancan wanda bai wuce tsawon mutum ba, wanda shine daga ɗaya zuwa huɗu, daga huɗu zuwa takwas, daga takwas zuwa kamar yadda na yi bayani a baya. To a nan ba ɗaya zuwa huɗu ba ne, ɗaya zuwa uku, amma in dai tsawo ne wanda ya wuce mutum na metir ko kuma kilomita, to shi yana farawa ne daga bakwai zuwa tara. Abin da ya rage maka in daga bakwai ne zuwa tara, misali wannan da kai haɗa duka ramlin nan, ka haɗa ta, ka zubar da sha biyu, to abin da ya rage ya fi ƙarfin ɗaya har zuwa biyar har zuwa shida, ya kai bakwai. Daga bakwai ne zuwa tara, tsakanin bakwai da tara, to wannan bai kai kilomita ba.
Metir metir ne, mun san metir guda misali, metir metir ne har zuwa 7 ko zuwa 9, wanda babu kilafa mun san ya fi adadin tsawon mutum, ba ma tsawon mutum ba, tsawon mutum biyu ma ya fi. To metir ne 7 zuwa 9, ya danganta da wanne ya rage maka, 7 ɗin ko 9. Yana nuna ya yi tsawo gaba sama ko tsawon abin nan dai metir metir dai irin wannan wanda ake aunawa a guntela, metir 1 metir, wanda kusan ba kowane lokaci ma ake samun mutum wanda ya kai tsawon metir 2. Yawwa, kusan duka metir guda da wani rabi ne. To in daga 1 ne zuwa abin da ya kai 7 ko 9, to metir ne 7 ko 9 tsawon wannan abin. In kuma daga 10 ne, tunda mun bar 7 da 9 su wannan metir ne, in daga 10 ne abin da ya kai 12, to wannan yana baka tabbacin cewa kilomita ne na tsawon wannan abun a 10 ko 12, ya danganta da a 10 ya ƙare ma ko a 11 ko a 12. To duka wannan daga 10 zuwa 11 zuwa 12, abin da ya rage maka bayan ka zub da mufradat, to yana baka cewa kilomita ne 11 ko 12. Sannan ina zancen gidaddaji waɗannan? Su waɗannan gidaddaji, kamar yadda muka sani, a lokacin da ake fidda hukunci da yawa da yawa daga cikin hukumce-hukumce, su zawa'id ne. Wannan na taimakawa wannan, kamar shine ciko ko kuma yana da haɗi da gidan farko, yana da haɗi da gidan huɗu, yana da haɗi da gidan bakwai, yana da haɗi da gidan 15. To duka wannan shuraka ne, taimakawa suke. Irin yadda wannan hukuncin ya ba da, haka za ka yi amfani da wannan. Irin yadda wannan hukuncin ya ba da, haka za ka yi amfani da wannan. Irin yadda wannan hukuncin a gidan bakwai, haka za ka yi amfani da gidan 15. Gidan 15 kawai ƙarfafa gidan bakwai yake, misali kenan. To waɗannan da haka za ka yi lissafi. Abin da ya rage kawai daga 12 za ka ɗauka. In saura ne na baya, sai ka dubi hukuncin baya. In kuma lissafinka ya saba huɗu ko na takwas takwas, sai ka dubi to lissafinka ya wuce na adadin shibir da zira'i da sauransu, ya kai 7 zuwa 9. In ya kai 7 zuwa 9, ka sani metir metir ne. In ya haura daga nan zuwa 10, abin da ya kai 12 ne, ka san lissafi ake na kilomita. To wannan practical ne, ya fi in zo in ce waɗannan su suke da kaza, su suke da kaza, in ce sai daga baya. Zan ke ɗan sakaya mana da misalai misalai saboda a fahimta. Duk da darasin ya yi tsawo, zan kawo mana zuwa gaba na zurfi gaba ƙasa da faɗi sosai sosai, musamman in an fahimci wannan kenan. Nan zai iya zama ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La tansaw al-i'jab bil video wal ishtirak fil qana.